Bismillahirrahmanirrahim. Sakatariyata. Babi na 11. Zuwa ya cire wa Najib takalmansa da agogo ya ce, "Suna da kyau waɗannan." Noshin cikin Najib ya yi wanda sai da Najib ya wuntsula. Shi kuwa Joseph zuwa ya taka ƙafar Najib. Ba ƙaramin zafi ya ji ba, amma haka ya shanye bai nuna ba. Lokacin da za su tafi Joseph ya tofa wa Najib miyau a fuska. Har suka fita daga ɗakin bai buɗe ido ba saboda tsananin ƙyanƙyamin abin da Joseph ya yi masa. Ɗankwalin atamfarta ta ɗan yaga ta zo ta goge masa miyau ɗin. "Wai me ka yi wa wannan guntun ne? Joseph ko me suke kiransa?" Bai buɗe ido ba kuma bai yi magana ba. "Da Allah buɗe idon, ba na riga na goge miyau ɗin ba?" A hankali ya buɗe rinannun idanuwansa ya ɗaura a kan nata. Ita ma ɗin shi take kallo. Don wani lokacin ba ta san me ya sa ba, sai ta ji ya ba ta tausayi. Wannan fa ɗan gata ne, gaba da baya. CEO na babban kamfani amma Joseph ya masa wannan wulaƙancin. Wannan bayan kuɗi da suke so akwai bita-da-ƙulli tsakaninsu. Allah ya sa dai kar su kashe mu. Ta kalli ƙafar da Joseph ya taka, yatsun wajen sun yi ja sun kumbura. Ta kai hannu za ta taɓa ya janye ƙafarsa da sauri. "Don ma zan taimake ka? To ka ci kanka." Ta koma can gefe ta zauna. Yanzun da aka cunse su ta ɗan ji sakayau. "Ni wallahi yunwa nake ji, ba don kai ba da yanzu ina gida ina cin abinci. Ni daga mun kai gida lafiya ma ajiye maka aiki zan yi. Irin wannan aiki da kasada ba da ni ba." Tana cikin surutu aka buɗe ƙofa, abinci aka kawo musu, take away guda biyu na shinkafa da sachet water guda biyu. Ko kallon inda abincin yake Najib bai yi ba. Farida kam jawo abincin ta yi ta fara ci, don Allah na gani ba ta iya juran yunwa. Abincin ba wani yawa ne da shi ba, haka nan taste ɗin dai ba laifi, da alama daga rastoran suka karɓo. "Sir Najib, ka ci abinci fa, da zafinsa kar ya yi sanyi." Tashi ya yi ya ɗau ruwa ya shiga wani ƙofa da ke cikin ɗakin, wanda yake tunanin banɗaki ne. Banɗakin ne, sai dai gaba ɗaya a ƙazance yake. Da ƙyar ya kama ruwa ya yi alwala ya fito, don ba ruwa a wajen, famfon ba ya aiki. Sai da ta ga ya ja gefe ya tada sallah ita ma ta ankara ba ta yi sallar magariba da isha'i ba, ga shi ta shanye ruwanta. Dole sai taimama ta yi. Bayan ta leƙa banɗakin ta ga ba ruwa. Tana zaune ta jingina da bango, ta fara gyangyaɗi. Ƙarshe barcin wahala ya sace ta. Kafin ƙarfe 10 na dare iyalan Alhaji Adam Jibo sun samu mummunan labarin rashin ganin Najib da sakatariyarsa. Abin da ya ɗaure musu kai, har lokacin ba a kira su game da su ba. Bacci kam ƙauracewa iyayen ya yi, ba ma kamar Baby da ta dinga kuka wiwi. Da ƙyar Mom ta shawo kanta ta yi shiru. Gidan Baffa Musa dai hankulansu a tashe yake, ba ma kamar Baffa Musa, wanda yake gani kamar sakacinsa ne ya sa Farida ta faɗa wannan hali. Yacce Baffa ya hana a sanar da Ummi, amma hakan bai yiwu ba, don kafin ya yi maganar ma tuni Anty Hanne ta kira ta ta sanar mata an sace Farida. Hankalin mutanen Jos ya tashi a wannan dare. A daren Ummi ta so ta zo, amma Baba da Nanna suka hana ta, suka ce ba abin da za ta yi wa Farida sai addu'a. Ta bari idan gari ya washe sai ta je. Haka aka wayi gari gidajen biyu ba kwanciyar hankali. Ƙarfe 9 na safe aka kira Alhaji Adam Jibo bayan an tura masa hoton Najib da Farida ɗaure. Miliyan 50 suke buƙata cikin awa 24 ko kuma su rasa su gaba ɗaya. Anas ya sanar da Yakubu cewa kidnappers ɗin sun nemi kuɗin fansa na miliyan 50, ya kuma kwantar musu da hankali akan za a kuɓutar da su. Baffa Musa da Yakubu su suka nufi gidan su Najib. Sun samu su Alhaji Adam suna meeting da wasu special police kan al'amarin. Sai da suka gama sannan Dad ya saurare su. "Alhaji, dama maganar kuɗin nan ne. Ni dai a wajena idan na shiga na fita za a samu miliyan 3. Sai dai ka ga ko rabin abin da suke buƙata ba a kai ba." "Alhaji Musa, ka kwantar da hankalinka, insha Allahu komai zai zo da sauƙi. Maganar kuɗi kuma Alhamdulillahi an fara arranging nasu, kar ka damu." Da safe Emeka ya shigo ɗakin ya fara faɗa, har da marin Najib, wai 'yan uwansa ba sa son shi, suna buƙatar awa 48 su haɗa miliyan 50.
Ai ya ɗauka iyayen shi masu kuɗi ne, ashe abin duk wasa ne. Emeka ya faɗi haka. Ya jima yana fashi da makami kafin daga baya ya koma harkar kidnapping. A Kaduna yake operation ɗinsa. Sai dai wata ɗaya da ya wuce Joseph ya kira shi akan yana so ya yi kidnapping Najib saboda ya ɗau fansar abin da ya masa, wannan ya sa ya zo Kano suka fara tsare-tsaren yacce komai zai tafi. Da yake Joseph ya yi aiki a Najib Construction, hakan ya ba shi damar sanin hanyoyin da za su aiwatar da ƙudurinsu. Da safe ba a ba su abinci ba, haka da rana. Gaba ɗaya Farida ta galabaita. Tana can ta cure gefe guda ta yi kukan ta yi surutun har ta gaji. Najib kam ko uhum bai ce mata ba. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi. Ɗaya daga cikin masu tsare su ne ya shigo ɗauke da bindiga. Zuwa ya jawo Farida da ƙarfi. Najib ya tashi zai yi kansa, ya nuna masa bindiga tare da cewa "Sit." Farida ganin an yi hanyar waje da ita ta fara cewa Najib ya taimake ta. "Kar ku cutar da ita," Najib ya faɗi da kakkausar murya. Wani ɗakin ya shiga da Farida, bayan ya kulle Najib a ɗakin da suke da farko. Ganin ya yo kanta ya sa ta ƙwalla ƙara tana kiran Sir Najib da Umminta. Guje-guje suka fara yi a ɗakin, wanda yake cike da tarkacen kayan maye. Cak ta tsaya lokacin da ƙafarta ya taka wata fasasshiyar kwalba, hakan ya ba wa mutumin damar kama ta, ya kwantar da ita da ƙarfi. Sai ihu take tana ƙoƙarin ture shi amma ta kasa. Ya kama hannayenta da hannunsa ɗaya, ɗayan hannun kuma yana ƙoƙarin zuge zip ɗin wandonsa. Wani razanannen ƙara ta ƙwalla, wanda gaba ɗaya gidan sai da ya ɗauka. Emeka da wasu biyu suka yo ɗakin da suka ji ƙarar da gudu. Ganin Larry na shirin afkawa Farida ya sa Emeka ya tura Larry tare da kwaɗa masa mari. "Are you crazy?" Larry ya ce, "Oga, yarinyar tana da zafi, ina jin sha'awarta." "Rufe man bakinka," cewa ɗayan ya yi ya maida Farida ɗakin da Najib yake. Da ɗingishi ta shigo ɗakin saboda har lokacin kwalbar da ta cake ta na ƙafar. Tun da aka fitar da Farida hankalinsa ya tashi, ya san ba kashe ta za a yi ba, amma ba makawa sai sun yi raping ɗinta. Lokacin da ya ji ƙarar da ta yi sandarewa ya yi a wajen, jikinsa ya fara kyarma, yana ayyana abin da zai yi wa Joseph idan sun fita a nan. Ganin yacce aka shigo da ita ya sa ya yi kanta da sauri. For the first time tun jiya da aka kawo su ya mata magana. "Miss Salihu, are you okay? Me suka miki?" Shiga jikinsa ta yi tana kuka jikinta na rawa. Ta gama tsorata don ta sadaukar Larry shigarta zai yi. Tausayinta ya mamaye shi, don ya san saboda shi ta shiga wannan haɗarin, don Joseph da shi yake gaba. Riƙe ta ya yi sosai yana ba ta haƙuri. "I'm sorry, I'm very sorry, Miss Salihu." Sun jima a haka shi kansa ya rasa dalilin da ya sa ya ji wani nutsuwa ya shige shi farat ɗaya, like kada ya sake ta su ci gaba da tsayuwa a haka. Zafin da ta ji a ƙafarta ya sa ta tuno da kwalbar da ta taka. Cikin shashshekar kuka ta ce, "Sir Najib, ƙafana." Sai a lokacin ya sake ta ya fara duba ƙafar, wanda ke ta zubar da jini. Zaunar da ita ya yi sannan ya ɗora ƙafar a cinyarsa ya ce, "Zan cire miki kwalbar. Sorry, za ki ji zafi." Girgiza kai ta yi tare da rufe idonta, ta cije leɓe. A hankali ya cire kwalbar tare da ɗaure ƙafarta da farin hankacif, sannan ya sake jawo ɗankwalinta wanda ya faɗi lokacin da Larry ya fita da ita, ya yaga ya sake ɗaure ƙafar sosai. "Are you okay?" Ya tambaya yana kallon ta. Girgiza kai ta yi ta ce, "Na gode." Bayan minti 15 aka kawo masa abinci. Ko kallon wajen Farida ba ta yi ba, duk da kuwa yunwar na cinta. "Ki tashi ki ci abinci," ya faɗi lokacin da ya ga ta share abincin. "Ba zan ci ba. Wataƙila ma sun sa magani." Zuwa ya ɗau take away ɗaya da ruwa ya kawo gabanta. "Ba abin da za su sa a ciki, sabida suna buƙatar kuɗi. Kuma na san kina jin yunwa." Ta kalle shi ta kalli abincin ta ce, "To kai ma ka ci, tun jiya ba abin da ka ci." "Na saba da rashin cin abinci." "Ana sabo da yunwa ne?" Bai amsa mata ba sai cokalin abincin da ya kawo daidai bakinta, ya ɗaga mata kai alamar ta ci. Ba ta yi musu ba ta fara ci. Haka ya dinga ba ta abincin a baki har ta cinye. "Kin ƙoshi?" Ta gyaɗa masa kai. Da dare zazzaɓi ya rufe ta. Tsoratar da ta yi da kuma ciwon da ta ji su suka haɗu suka sa mata ciwon kai da zazzaɓi. Tana kwance ta fara rawar sanyi har da karkarwa. Daga inda ya jingina ya jiyo nishinta. "Miss Salihu, are you okay?"
Jin shiru ya sa ya taso ya je wajenta. Jikinta ya yi zafi sosai, ga ba ruwa balle ya dinga shafa mata. A hankali ya ɓalle buttons ɗin shirt ɗinsa ya manne ta da ƙirjinsa, sabida wannan ne kaɗai hanyar da zai iya taimakonta. Ta jima a haka kafin zazzaɓin ya sake ta, amma bai janye ta daga jikinsa ba har barci ya tafi da ita. Shi kam ya manta yaushe rabon da ya yi barci irin haka. Farkawar da za ta yi ta ji ta a jikinsa. For the first time tun haɗuwarsu sai ta ji kunyarsa. Da ƙyar ta iya tashi, nan ma sai da ya tallafa mata, saboda ƙafarta da ya kumbura yana mata zugi. Suna buƙatar ruwa, don haka ya je ya fara bubbuga ƙofa. "What do you want?" Aka faɗa da kakkausar murya. "Ruwa. Owner, kai musu ruwa. Please, ka ba su ruwa." Najib ya rintsa ido saboda tuno matsayinsa a da, da kuma matsayinsa a yanzu, wai shi ke roƙon ruwa. Da ƙyar wanda ke gadin ƙofar ya kawo musu ruwa biyu, nan ma sai da ya cire belt ɗin Najib, wai ita ma designer ce, idan ya sayar zai samu kuɗi. Ƙarfe 12 na rana Emeka da Joseph suka zo su da albishir yau za a sake su, idan har an biya cikakken kuɗin da aka buƙata. A fili Farida ta ce, "Miliyan 50 ɗin? Kai amma karayar arziki ta same ka Sir Najib." Dariya ta ba shi saboda ba ta san net worth nashi a shekara ba, ko za a cire miliyan 50 sau 10 ba zai girgiza ba, balle ya san idan har da gaske za a biya waɗannan kuɗaɗen, to Dad ɗinsa ne zai biya, ba sai ya nemi taɓa masa kuɗi ba. "Kenan za ka kori ma'aikata da yawa idan ka koma." "Don Allah kar ka kori ɗan uwana Yakubu, shi kaɗai ya yi digiri a gidan Baffa Musa. Ka ga yayansa Faruku mai ƙaton hancin nan, ko sakandare bai gama ba, kasuwanci ya jona kamar na ubansa. Don Allah ka min alƙawari ba za ka kore shi ba." Murmushi kawai Najib ya yi. "Sir Najib, ka ga yacce ka yi kyau kuwa da ka yi murmushin nan? Don Allah idan an koma ofis ka daina haɗa ran nan, babu kyau." Juyar da kai ya yi yana kallon gefe, duk da kuwa hankalinsa na ga surutun da Farida ke yi. Har za a tashi Dad ya ce, "A yi addu'a." Aka ɗaga hannu aka yi addu'a sannan aka shafa. Anas ya ce, "Dad, insha Allah komai zai tafi according to plan." "Allah ya sa, Anas." Anas ya kalli sauran officers ɗin ya ce, "Mu je." Emeka yana zaune da Joseph suna jiran Larry da ya fito ɗauko kuɗi. Tun ɗazun aka ce an ajiye kuɗi a inda suka buƙata. Sun gargaɗi Larry a kan ya tabbatar ba wanda ke bin sa lokacin da ya ɗau kuɗin, shi ya sa ma suka ce yana tabbatar da kuɗin na cikin jakar to ya sa jakar a ƙatuwar jakar Ghana must go da suka ba shi. Minti 2 sai ga kiran Larry. Emeka ya sa ihu lokacin da Larry ya ce ya ɗauko kuɗin, ya kalli Joseph ya ce, "Bros, ya ɗauka." Plan ɗin da suka shirya shi ne, dama suna da mota, a daren za su bar Kano. A daren za su bar Kano, shi kuma Joseph saboda Najib ya gane shi suna barin Kano daga Kaduna zai wuce ƙasar Ghana, a nan zai zauna har komai ya lafa kafin ya dawo. Suna cikin tattauna plan ɗinsu Larry ya shigo da jakar kuɗi. Da sauri Emeka ya buɗe jakar ya ce, su duba kuɗin sannan su duba ko akwai tracker a ciki, don a matsayinsa na wanda ya kwana biyu yana aikin, ya san ana iya samun wannan idan aka aiko da kuɗin fansa. Ganin babu tracker ya sa suka fara jera kuɗin a wata jakar daban. Abin da ba su sani ba shi ne, sai da aka buɗe jakar aka sa ƙaramar tracker a ciki sannan aka ɗinke kamar ba a sa komai ba. Su Emeka na duba kuɗi sauran na shan giya suna ihu. Suka ji kamar ana buɗe ɗaya daga cikin ƙofofin gidan. Emeka ya ce su je su duba ko su Najib ne ke son guduwa. Larry ya ce wani ya biyo shi. Larry ya gyaɗa masa kai. Fitar sauran ke da wuya suka ji ƙarar bindiga. "Shi kenan, Sir Najib, kashe mu za su yi, ga shi sun fara harbin junansu," Farida ta faɗi kamar za ta yi kuka. Ta kuma matsowa kusa da Najib ɗin. Shi Najib ya gane abin da ke faruwa, don ƙarar bindigar ba iri ɗaya ba ne. Jin ana shirin buɗe ƙofa Najib ya kalli Farida, ya sa yatsunsa biyu a baki alamar ta yi shiru. Joseph ne ya buɗe ƙofar ɗauke da bindiga. Yana shigowa bai gansu ba, zai juya kenan aka kwaɗa kansa daga baya, sai bindigar ta faɗi. Ya yi taga-taga zai faɗi, shi ma Najib ya kuma jawo shi ya gwara shi da gini. Kirɓar Joseph yake yi kamar wanda aka aiko shi. Wani police ne da Anas suka shigo ɗakin. Lokacin da Farida ta ga Anas ta ce, "Alhamdulillahi, ashe ku ne." Najib kam yana kan Joseph yana kiɓarsa, sai da Anas da police suka zo suka ɗaga shi, don tuni Joseph ya suma, jini na fita ta hanci da baki. Da ɗingishi take takawa lokacin da suka fito kamar ya lafa.
Anas ya ce, "An kashe ɗaya daga ciki, sauran kuma duk an kama su. Emeka da yake ogansu ma an halbe shi a cinya." Miss Salihu, muryarsa ya doki kunnenta. Ta tsaya da tafiya sannan ta juyo a hankali. Kafin ta yi magana ya sa hannu ya ɗauke ta cak. Mamaki ƙarara ya bayyana a fuskarta. Anas da ke a gefe ma mamakin ne ya kama shi. Kai tsaye motar Anas ya nufa da ita. Sai da ya kwantar da ita a backseat sannan ya dawo gaba ya shiga. Anas ya ja su suka bar wajen. Suna cikin tafiya Anas ya ce, "Asibiti za mu je ko gida?" "Asibiti," Najib ya faɗi a hankali. Ƙarfe 10:30 suka baro asibitin, bayan an duba ƙafar Farida. Ganin an yi wata hanya da ba gidansu ba ya sa ta ce, "Ya Anas, ka kai ni gida, ina so na ga Ummina. Na san tana can hankalinta ya tashi." Anas ya ce, "Ai su Baffan naki suna gidan su Najib." Ba ta sake cewa komai ba har suka isa gidan su Najib. Ana jin tsayuwar mota gaba ɗaya aka fito, don dama duk iyalan gidan a matse suke. Baffa Musa, Yakubu da Yaya Faruk su ma suna nan suna jiran dawowarsu. Dama tun da abin ya faru suke sintiri tsakanin gidan su Najib. Ummi ta so ta biyo su, Baffa Musa ne ya hana. Najib ne ya fara fitowa da sauri ya buɗe wa Farida ƙofa, ya taimaka mata ta fito, duk da kuwa yanzu ƙafar ta rage zugi. Baby ce ta fara zuwa da gudu ta rungume Najib, kafin sauran suka ƙaraso. Baffa Musa abin da bai saba ba yau ya yi, shi ma zuwa ya rungume Farida yana hamdala. Ita kaɗai ce ɗiyar ɗan uwansa, ita yake gani ya tuna da ɗan uwansa. Daga compound ɗin gidan Baffa Musa ya ce za su wuce gida. Dad ya ce su bari sai da safe tun da dare ya yi. Baffa ya ce, "Alhaji, ai idan ban kai 'yar nan ma uwarta ba, uwarta za ta iya haɗiyar zuciya. Bari mu tafi kawai." Musabaha suka yi da Dad, sannan suka wuce wajen nasu motar. Yakubu ne ya tallafa mata har suka isa wajen motar Baffan. Idan ka cire yara ƙanana, duk sauran kowa idonsa biyu saboda jiran dawowar Farida. Su Baffa ba su iso gida ba sai 12 saura na dare, su ma ɗin daga bakin gate aka tare su. Farida ta rungume Ummi tana kuka, Ummin ma na yi. Da ƙyar aka raba su. Wanka da ruwa mai zafi ta yi ta gasa jikinta sosai. Ta jima a banɗakin don kwana 2 kenan ba wanka. Tana fitowa Ummi ta sa ta a gaba da abinci. Allah na gani bacci ne yanzu a idonta, ba abinci ba, amma da Ummi ta takura dole ta zauna za ta ci. Ummi ta karɓa cokalin ta fara ba ta abincin a baki. Hakan ya sa Farida ta tuno lokacin da Sir Najib ke ba ta abinci. Haka kawai sai ta tsinci kanta da murmushi. Tana tsaye jikin balcony na gidan tana kallon mai yankan fulawa wanda ke faman gyara flowers ɗin gidan. Ya saƙalo hannunsa ta ƙugunta sannan ya manna mata kiss a wuya ya ce, "Do you like it? Gidan ya yi kyau sosai." "It's perfect," ta amsa masa. Juyo da ita ya yi ya ce, "Wannan shi ne gidanki, Aisha." Murmushi ta yi ta manna masa light kiss, sannan ta ce, "Gidan nan nawa ya yi kyau." A hankali ya buɗe idonsa wanda suka masa nauyi saboda gajiya. Ya rufe su, saboda hasken da ya karaɗe ɗakin ya yi wa idonsa ƙarfi. Ɗan wasu daƙiƙai ya ɗauka kafin ya sake buɗe idon a karo na biyu. Lokaci guda kuma mafarkin da ya yi ya dawo masa. Da sauri ya tashi zaune saboda tunowa da ya yi da abin da ya gani a mafarkin. Agogo ya duba ya ga ƙarfe 11 na safe. Kenan ya jima yana barci. Idan ya tuna da kyau to ba maganin barci ya sha ba jiya. Ya shigo ɗaki. Ya yi wanka ya sanya jallabiya ya gabatar da sallar magariba da isha'i. Kamar yana azkar barci ya tafi da shi. To wa ya maida shi kan gado? Ya janye tunanin ta hanyar tashi ya shiga banɗaki. Fitowar da zai yi bayan ya shirya cikin ƙananan kaya, baƙar shirt da guntun wando baƙi na jeans, ya haɗu da Mom tana haurawa sama. "Son, ya jiki?" ta faɗa a hankali. "Lafiya Justice," ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Mom ta bi shi da ido tana haɗiye wani abu mai ɗaci da ya taso mata tun daga wuya. Adama ya samu tana goge-goge a falo. "Hi, ina baby?" "Sir, ta tafi makaranta." "Dad fa?" "Yana waje." Fita ya daga falon don ya san inda zai samu Dad ɗin. A wajen da ke garden ya samu Dad, yana zaune yana karatun littafi. "Taho nan yarona," Dad ya faɗi lokacin da Najib ke ƙoƙarin zama a ɗayan kujerun. Zuwa ya tsuguna a gaban Dad. Dad ya manna masa peck a goshi ya ce, "Allah ya maka albarka." Najib ya amsa da amin. "Ya jikin naka?" "Da sauƙi Dad." "Allah ya ƙara sauƙi." Dad ya ajiye littafin ya fara bayani.
Ka ga irin abin da nake gaya maka ko? Joseph ya ce korarsa da kai shi ya sa shi ɗaukar wannan mummunan mataki a kanka. Ɗana, ka dinga danne zuciyarka kana haƙuri da mutane. Allah ya ba ka ɗaukaka da daraja ne domin ya jarraba ka. Su wanda suke ƙasa da kai akwai haƙƙinsu a kanka, kuma Allah zai tambaye ka ranar gobe. Ƙarar wayar Dad ne ya katse hirar tasu. Yana ɗauka ya ce, "To muna shigowa. Najib, Hajiya ce ta zo, mu shiga ciki." Ba musu ya tashi suka jera da Dad ɗin. Hajiya Mama da kanta ta yi wa Najib girki ta kawo, wai dole sai ya cinye don ta san bai ci abinci ba a can. Haka ta tasa shi a gaba yana cin abincin, tana tambayar sa game da kwana biyun da ya yi a hannun su Joseph. Mom na gefe tana kallon su. Kwaɗayin wannan dama da ta rasa take yi, hira tsakanin uwa da ɗa. Ko sai yaushe Najib zai ba ta dama ta gyara kurakuranta na baya? Da yamma Yakubu ya kawo wa Farida wayarta, wanda aka samu a gidan da aka tsare su, duk da kuwa an yar da sim ɗin ciki. Anas ya ce zai zo ya gaishe ki bayan sallar isha'i. Allah ya kawo shi lafiya. Ta faɗi tana cin farfesun kayan cikin da Ummi ta haɗa mata. Tana sallar isha'i aka kira wayar Maijidda. Maijidda ta duba lambar ta ja tsaki ta ajiye wayar gefe. Kwana biyu kenan Anisa matar Abdulwahab tana damunta da kira da tes. Ranar da ta fara kira ba irin ɗibar albarkar da bata yi mata ba. Ga shi ita ba mai iya maida magana ba ne. Haka ta gama zaginta ta kashe wayar. Lokacin jimamin rashin Farida ya sa bata wani damu da abin da Anisar ke mata ba. Matar Abdulwahab ce ta kira ki ko? Maijidda ta gyaɗa kai. Ban wayar na ba ta amsar maganganunta. Maijidda ta langaɓa kai ta ce, "Anty, don Allah ki bar ta, idan ta gaji za ta bari." "Hmm, a tarihin rayuwata ba na gani in ƙyale, don haka ba ni wayar kawai." Maijidda ta miƙo wayar don ba yacce ta iya. Bugun farko ba a ɗauka ba sai a na biyu. "Assalamu alaikum uwar gida ran gida, da fatan kina ta shirye-shiryen zuwan amarya." Daga ɓangaren Anisa ta ce, "Wace ce wannan?" Don muryar bai yi kama da na Maijidda ba, wacce ranar farko da ta kira ta haƙuri ta dinga ba ta. Aisha Farida ce, yayar amarya Hauwa'u Maijidda. Na kira ne in gaya miki kar ki kuskura ki sake kiran ƙanwata, saboda na ga alama ƙwaƙwalwar kifi ce a kwanyarki. Ke ƙaramar karuwa, ki kiyayi bakinki, ki kuma ja wa ƙanwarki kunne kar ta yadda ta shigo gidana. Ashe ke jaka ce daƙiƙiya tunkiya mai kamar aladu, har kin isa ki hana Maijidda shigowa gidanki? Idan ba kwartanci ba, mijinki na Lagos kin maƙale a Abuja wai ke sarkin aiki. To tun da ke baki san yacce ake riƙe miji a tarairaye shi ba, shi ya samu wacce za ta zauna kusa da shi ta kula da shi. Kuma wallahi wallahi ki ja girmanki, ki daina kiran ƙanwata, ko kuma mazaunanki su yi tsami. Yacce Farida ke magana da faɗa-faɗa ya ƙara tunzura Anisa. Ke matsa can jahila mai kama da. Farida bata bari ta ƙarasa ba ta amsa da cewa, "Ke ce jahilar ai, kwartuwa mai bin gindin maza. Allah wadai da halinki. Tir da ke Anisa mai ƙaton baki. Wo ashewo ashewo, karuwa." Anisa ta yi saurin kashe wayar saboda zuciyarta da ke bugawa da ƙarfi da ƙarfi. Wannan wace iriyar yarinya ce haka? Lalle kuwa Maijidda za ta ci ubanta idan ta shigo mata gida. Sai da ta gama bambamin bala'i sannan ta dubi sikirin ɗin wayarta, ta sa hannu ta shafa lips ɗinta. Ko wa ya ce mata ina da babban baki? Ba dai Abdulwahab ba. Farida na jin an kashe wayar ta sa dariya ta ce, "Ƙaramar 'yar iska, da ki tsaya mana." Ta kalli Maijidda da ta yi zuru-zuru da ido. Ke kuma, ki ci gaba da yin shiru-shiru har wannan matar ta sa miki ciwon zuciya. Gara ki ɗaura ɗamara don wannan matar da alama 'yar tasha ce. Sannu Malama Farida, expert a ɓangaren rashin mutunci. Kai Yakubu, ba na son iskanci ba. Ki fito, Anas na jiran ki a waje. Gyale kawai ta yafa ta fita bayan ta gaya wa Ummi. Gaishe shi ta yi lokacin da ta shiga motar nashi. "'Yar uwa, ya jiki?" "Da sauƙi yayana." "Ashe ba ƙaramin jin jiki kuka yi ba. 'Yar uwa, ya abin ya faru ne? Najib ya ƙi ya bani labari." Dama abin da take jira kenan ta fara karanto masa yacce abin ya faru. Labarin da tun safe take faɗa wa 'yan gidansu da maƙota da ke zuwa gaisuwa. Abu ɗaya ta ƙi faɗa wanda ita kanta duk yawan maganar ta rasa dalilin ƙin faɗar da ta yi. Ta ƙi faɗin cewa Joseph ya tofa wa Najib miyau. Sai da ta gama ba da labarin Anas ya ba ta wani envelope ya ce, "Wannan daga Najib Construction ne, kuɗin magani." Ya miƙa mata wani envelope ɗin ya ce, "Wannan kuma Dad ne ya ba ki, Kuma ya ce na gaishe ki da jiki. Kai na gode sosai, ka miƙa godiyata wajen Daddy don Allah. Najib Construction kuma sai mun zo muku sallama. A'a 'yar uwa, sallama kuma, ba dai aikin za ki bari ba? I yayana, zan ajiye aiki da ku. Gaskiya ban yarda ba. Ai hutu kawai za ki yi na sati zuwa kwana 10 ki dawo bakin aikinki. Yaya Anas, Ummina ba ta so. Ta ce na ajiye aikin. A'a Farida, Najib yana buƙatar ki. Ki ba wa Ummi haƙuri ta bar ki ki dawo don Allah. To bari mu gani dai. Na gode yaya. Sai da za ta fita daga motar ta ce, Ya Anas, ya jikin Sir Najib? Da sauƙi ƙanwata, ya faɗi yana murmushi. Ita ɗin ma da ta shiga gida sai ta ji kamar ba za ta iya haƙura da aikin ba, musamman idan ta tuna bikinta da Rayyan zai iya kaiwa wata 6 masu zuwa. Washegari suka wuce Jos, ita da Ummi, bayan ta yi welcome back ɗin layinta. Yana zaune a kujerarsa yana duba wasu files amma hankalinsa na ga wayarsa, jira yake ya ga ko an.